A yankinmu na Kano ta Arewa akwai kujerun da ya kamata a ce mallakin jam'iyyar NNPP ne a zaɓe na gaba. Kuma wannan kujerun ba za a iya kawo su ba sai da gudunmuwar matasa irina, irin wanda za su shigo nan gaba.
Wasu kujeru kenan?
Akwai kujerar sanata wadda muke so mu kayar da Sanata Barau Jibrin insha Allahu. Akwai kujerar ɗan majalisar tarayya na Ɗanbatta Makoɗa, sannan akwai kujerar ɗan majalisar jiha mai wakiltar Ɗanbatta da kuma ma Makoɗa, tun da mu matasan gwagwarmayar da muke yi na kawo ci gaban Ɗanbatta da Makoɗa.
Kana nufin ko wannan matasa da kuka yi kome a baya-bayan nan daga APC kuka fita kuka koma NNPP, ku za ku iya kawo ƙarshen waɗannan kujeru da ka lissafo kenan?
Insha Allahu, da yawa yawan mu akwai wanda suka fita kwanan nan, akwai wanda za su fita nan gaba, akwai jagororin ma da za su fita. Da su za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo ƙarshen wayannan mutanen sakamakon rashin cika mana alƙawura da suka yi. Da farko, muna tare da Mustapha wanda aka fi sani da Maidala Ɗanbatta, mazaunin garin Ɗanbatta, ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya.
A gurguje dai mu ji tarihin gwagwarmayar ka siyasa, ko da a taƙaice ne.
Eh, a gwagwarmayar mu gaskiya mun faro ta a shafin sada zumunta na Facebook, inda muka ƙirƙiri wata ƙungiya da ake kira Social Progressive Movement tare da abokan gwagwarmaya irin su shi Malam Usman Yusuf Siraj da Usman Aliyu Adam da Sanata Getso. A dukkansu matasa ne 'yan gwagwarmaya wanda muka fuskanci cewar akwai tsarin da ake tafiyar da musamman mulki a Ɗanbatta da Makoɗa ba daidai ba. Ya sa muka yi zama muka yi tunani ya za mu ƙirƙiro ƙungiya wadda musamman za ta wayar da matasa akan abin da ya shafi harkar siyasa da shugabanci. Mun kafa ƙungiya around 2016 to 17, kuma mun yi ƙoƙari matuƙa wajen kawo sauye-sauye akan abin da ya shafi harkar siyasa da tattalin arziki. Mun kuma koya wa matasa yadda ake bibiya da tuntuɓa musamman abin da ya shafi harka ta gwamnati. Yawancin mutane suna gwagwarmaya ba tare da sun san ya ma ake yin gwagwarmayar ba. To wannan ƙungiya sai ta ɗauki gaban gabara yadda za ta koya wa matasa yadda za a tafiyar da harkoki na gwamnati, ya za su shiga su taimaka wa su jagororin da aka zaɓa domin su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Wannan shi ne a taƙaice tarihin ƙungiyar da muka yi.
Kuma yanzu an sha gwagwarmaya kuma an kafa gwamnati. So kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Abubuwan da ke faruwa?
Eh, kamar yadda ka sani, a 2018/19 muka shiga jam'iyyar APC. Kuma a gaskiya abubuwan da suka faru a jam'iyyar APC ai ba su yi wa kowa daɗi ba. In ka kalla za ka ga a zaɓen da aka buga a 2019 gwamnati ta faɗi. Dalilin da ya sa gwamnati ta faɗi, ba ta kyautata wa talakawa yadda ya kamata ba.
Wata gwamnati kenan?
Gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje wadda ta shuɗe. In ka kalli result ɗin da ya fito na gwamna na shekara ta 2019, za ka ga irin hukuncin, ɗanyen hukuncin da mutane suka yanke masa, suka kada shi da ƙuri'a sama da 100,000. Wasu al'amura suka sa aka yi ta soke-soke, aka ƙirƙiri wani abu da ake kira inconclusive wanda ba a taɓa sanin shi a tarihin Najeriya ba sai a siyasar jihar Kano a lokacin. Wannan tsananin ƙiyayya ce da mutane suka nuna masa a cikin akwatuna, wanda shi ne hanya ta farko kuma sahihiya da za ka nuna wa gwamnati ɓacin ranka. Talakawa suka kada shi.
Haka. So kana ganin wannan gwamnatin taku za ta fuskanci irin wannan ba?
Eh, ni kamar zan ce sabon tuba ne, ban daɗe da shigowa jam'iyyar NNPP ba. Wanda ina ko cikakken wata guda ban yi ba.
Ok, me ya kai ka ma ka koma ka bar jam'iyyar APC ka koma a NNPP?
Ai, Malam Ibrahim, in ka kalli yanayin yanda jihar Kano ta sauya a cikin shekara 2 kacal, ya kamata duk wani ɗan halak, ɗan gwagwarmaya, ɗan siyasa ya dawo ya mara wa ɗariƙar Kwankwasiyya baya domin ta cimma gaci.
In ka kalli ko kwanan nan, mai girma gwamna ya saka iyayenmu 'yan fansho a cikin alheri. Daga hawansa zuwa yanzu ya biya bashin gwamnatin baya na 'yan fansho kusan naira biliyan 27 a cikin biliyan 43 da aka ba masa bashi. Kaga wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa aiki ya zo, ba saka kuɗi a cikin babbar riga ba.
Mutane suna ganin ai wannan matsala ma ta magana da kake yi, Abba ya fara gyara ta, maganar fansho ya kyautata ma 'yan fansho, amma ana ganin ai matsalar ma ta samo asali ne ga shi jagora.
Eh, ba matsala ba ce ba, tunda a lokacin tunani ne ya kawo ya za a yi amfani da waɗannan kuɗin domin a juya wa 'yan fansho su a gina gidaje, wanda kowa ya san irin kuɗin da real estate yake kawowa. Kuma gidajen nan an gansu a biranen da aka gina guda uku, hannu zai iya zuwa ya taɓa. Kaga kuɗin 'yan fansho ba wani guri aka saka su ba kenan.
Na'am, so kana zargin daga baya ne kenan aka samu matsala?
Eh, daga baya gaskiya aka samu
A gwamnatin ku da ka fita.
A gwamnatin da na fita an samu matsala ta gasken gaske, saboda a lokacin da Muhammadu Buhari ya karɓi mulki, akwai wani kuɗi da ya biya na bail out fund wanda za a biya basussukan wanda ake bi, wanda suke bin gwamnati bashi, musamman ma'aikata da su 'yan fansho, kuma an ba wa jihar Kano biliyan 20 a lokacin. Babu wani ɗan fansho da aka biya daga lokacin har lokacin da gwamnati ta faɗi.
Kana ganin dukansu ita kana zargin tsohuwar gwamnatin ce ta yi rubda ciki a kansu kenan?
Gaskiya tsohuwar gwamnati ta yi biris da al'amuran jama'a. Kuma in ka kalla za ka ga abubuwan ma da suka riƙa faruwa abu ne da kai ba zai iya ɗauka ba. A yanzu za mu iya cewa shi Abba Kabir Yusuf ina yake samun kuɗin ma da yake kyautata wa mutanen jihar Kano?
To amma ana magana kuɗaɗen da ake ba ma gwamnoni a wannan lokacin ya ninninka wanda ake ba ma waɗanda suka
To ai Malam Ibrahim, dole linka, tunda a lokacin in ka kalla za ka ga dala nawa ce kuma dala nawa ce a yanzu. Wannan dole a wannan kuma in ka kalla za ka ga ana saka kuɗaɗen a inda ya kamata, musamman ƙananan hukumomi yanzu. Dr. wannan mai girma gwamna ya tura majalisa su sahale masa a fara biyan su haƙoƙinsu. Kuma in ka kalla za ka ga gashi yana ba su kuɗaɗen a yanzu kuma ana yin ayyukan da ya kamata, wanda waccan gwamnatin da ta shuɗe, local government za ka ga ƙadas ƙananan hukumomi ba a tura musu ko sisin kwabo, sai da gurare da suka riƙa yi na gwamnati suna saka kuɗaɗen a aljihu.
Kana nufin yanzu ba sa yin wannan kenan?
Yanzu kuɗi ya wadata a ƙaramar hukuma. Kowane shugaban ƙaramar hukuma za ka ga yana ƙoƙarin kyautata mutanensa, yana iya siyan babura ya bayar ya empowerment, wanda a da naira 10 ba za ka iya shiga ƙaramar hukuma ka fito da ita ba.
To yanzu dai wani zai iya cewa a'a, kai ma ka zo ne a shalɓi romon, ba ka iya jure azumi da maybe wasu suka jure a baya ba. Me za ka faɗa ka kau da wannan tunani?
Ai Malam Ibrahim, ita siyasa ko da yaushe neman jama'a ake, abinda jagora ya faɗa kenan. Ana neman jama'a domin ai tsugunu bata ƙare ba. Musamman a yankinmu na Kano ta Arewa akwai kujerun da ya kamata a ce mallakin jam'iyyar NNPP ne a zaɓe na gaba. Kuma wannan kujerun ba za a iya kawo su ba sai da gudunmuwar matasa iri na irin wanda za su shigo nan gaba.
Wasu kujeru kenan?
Akwai kujerar sanata wadda muke so mu kayar da Sanata Barau Jibrin insha Allahu. Akwai kujerar ɗan majalisar tarayya na Ɗanbatta Makoɗa, sannan akwai kujerar ɗan majalisar jiha mai wakiltar Ɗanbatta da kuma ma Makoɗa, tun da mu matasan gwagwarmayar da muke yi na kawo ci gaban Ɗanbatta da Makoɗa ne.
Kana nufin ku wannan matasa da kuka yi kome a baya-bayan nan daga APC kuka fita kuka koma NNPP, ku za ku iya kawo ƙarshen waɗannan kujeru da ka lissafo kenan?
Insha Allahu, da yawa yawan mu akwai wanda suka fita kwanan nan, akwai wanda za su fita nan gaba, akwai jagororin ma da za su fita. Da su za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo ƙarshen wayannan mutanen sakamakon rashin cika mana alƙawura da suka yi.
Wanne?
Sun zo lokacin kamfen an yi mana alƙawari za a gyara mana wata tashar wuta ta substation. Yau kusan shekara 10 kenan ana dambarwa akan ya za a gyara tashar wuta ta substation ta Ɗanbatta, ya za a kuma a ɗaga darajar kwalejin noma ta Audu Bako zuwa jami'a. Sai kawai labari muka ji shi Sanata Barau Jibrin da ya wannan alƙawari da bakinsa ya ɗauki wannan jami'a da aka samu ya kai ta ƙaramar hukumar Kabo, ƙaramar hukumarsa. Kaga kenan Mu tamu ta Ɗanbatta ba za ta samu ba saboda an riga an yi masa an kai ta kabo. To wannan rashin cika alƙawari da ya mana ya sa za mu yi masa ɗanyen hukunci irin na siyasa. Dama a zaɓen 2023 zaɓe muka yi na fahimta. In ka kalli yadda yanayin yadda aka kaɗa ƙuri'un 'yan Kwankwasiyya, sun taimaka mana mun zaɓi Barau Jibrin Maliya. Sun kuma taimaka mana mun zaɓi ɗan majalisar tarayya na Ɗanbatta da Makoɗa. Duk ganin cewar shi tsohon memba Honorable Badamasi Ayuba ya gaza kawo mana, ya kuma gaza cika alƙawura da ya mana na taimakawa a kawo ƙarshen dambarwa ta tashar wutar lantarki da kuma ɗaga darajar ita kwalejin noma ɗin. Muka zo muka canja shi, muka haɗa kai da matasa, aka zo aka yi zaɓe sahihi. Duk da umarni na jagora da suke bi, sai da suka taya mu muka kawo ƙarshen siyasar Honorable Badamasi Ayuba, kuma muka ƙara mayar da Barau saboda mun tabbatar da cewa yana da capacity da zai taimake mu mu samu abin da muke so. Kuma yanzu ya gaza cika alƙawari, ya zama inuwar giginya, yana ɗiba kuɗin Kano ta Arewa yana shigowa cikin birni yana kamfen ɗin takara wai gwamna zai fito. A haka ake yin gwamna?
So amma ai dama ko ɗan siyasa yana da tashi buri. Ba ka ganin buri ne da yake da shi wanda kuma yana ƙasa ce ta bashi 'yanci ya neman wannan kujera?
Eh, ƙasa ta bashi 'yanci ya nemi duk kujerar da yake so a Najeriya, amma ba yanzu ba. In ka kalla Malam Ibrahim, za ka ga yanzu ba a buɗe ba lokacin kamfen ba ne. Ba lokacin kamfen ba ne, kuma a mazaɓarsa a santuriyarsa ya kamata a ce ya je ya yi ayyukan da ya kamata 'yan wata santuriyar su gani su ce a wannan ya cancanta ya zama gwamna. Amma ya yi alkawari ya kasa, yaushe za su yadda da shi su kaɗa ma ƙuri'a ya zama gwamna?
Ok, yanzu da muka koma ɓangaren ku wanda kake ta koɗawa, wanda kace ayyukan shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya sa ma haka koma ma wannan jam'iyya. Amma in ka duba za ka kamar yawancin ayyuka an tare su ne a birni bayan ga ƙauyuka ana ta fama.
Malam Ibrahim, an samu ci gaba ƙwarai da gaske. A lokacin Ganduje da ya shekara 8 ban ce ko bulo an sa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Akwai lokacin da wasu baƙi suka zo suka ce a zagaya a nuna musu aikin mai girma gwamna, za a ɗauki hoto a yaɗa. Muka zauna aka yi mitin, aka ce ai babu wani aiki da mai girma gwamna ya da za a yaɗa. Sai ƙarshe ƙarshe da gwamnati za ta faɗi ya zo ya mana wani titi. Yanzu in ka duba za ka ga titin gaba ɗaya ruwa baƙin mai aka zuba. Ruwan sama ya janye wannan titin. Dama yin shi aka yi saboda adawarsu da Badamasi Ayuba a lokacin, saboda chief of staff sun fita daga cikin jam'iyyar. Haushin wannan abun suke so su kada shi, yasa suka kawo wannan titin mai baƙin mai. Kuma yanzu wannan titin sun tafi da abunsu, ruwa ya tafi da shi. To kaga ba wani ayyuka da tsohuwar waccan gwamnati ta yi mana na a zo a gani.
To wannan fa?
Wannan a yanzu akan ayyuka ake.
Akwai wani aiki da ake za ka yi?
Akwai aiki na gyaran wannan makarantar ta wannan craft school da mai girma gwamna ya sa hali a gyara ta. Akwai GTC Ɗanbatta wadda a yanzu haka ana sa ran mai girma gwamna yau zai zo ya ƙaddamar da wannan aikin, an riga an gama shi gaba ɗaya. Gwamnati ta bazo kuɗi, kuma insha Allahu dukkan abubuwan da suka addabi ƙaramar hukumar Ɗanbatta nan ba da daɗewa ba duka insha Allahu za a kawo ƙarshen su.
Na san a baya akwai wasu abokan da kuka yi gwagwarmayar tare wanda har yanzu ba su biyo ku ba. Ban sani ko akwai wani kira da ke za ka so ka yi amfani da wannan dama ka musu?
Eh, zan yi amfani da wannan dama domin in ƙara jawo hankalinsu. Kun ga dai yanayin yadda aka ɗauke ku a baya, babu wani mahaluki da aka taimakawa. In dai wani taimako ya zo sai dai a gani a jikin 'ya'yansu. Kuma zamanku a cikin wannan jam'iyya baya tabbatar da cewar za ku amfana da wani abu nan gaba, domin gwamnatin Kwankwasiyya ita ce za ta ci gaba da mulki insha Allahu har illa ma sha Allah, saboda tsarinsu yana da kyau. A yanzu haka ma akwai abokaina da mai girma gwamna ya sa halewa za su je ƙasar waje domin su ƙaro karatu. Irin wannan abun muka rasa a jam'iyyar APC, shi yasa mutane suke hukunta mu. Ina kira da abokan gwagwarmaya ku zo mu mara wannan gwamnati baya, insha Allahu ba za ku yi da na sani ba.
To amma a daidai lokacin da kake ƙoƙarin kirawo mutane su zo a yi tafiya a wannan jam'iyya ta ku ta NNPP. So amma kuma a ɗaya ɓangaren kuma ana ta jita-jita, ana ta yaɗa jita-jita cewa ai Za ku koma APC ne, to ai za su gwammace su su zaman ku, su zaman su a nan, in kun zo su karɓe ku, maimakon su yi tafiya irin taka, misali ka fito kuma an sake koma da kai.
To ai yanzu magana shiga jam'iyyar APC ai bata taso ba. Jagora ya ce muna jin daɗin jam'iyyar mu ta NNPP, kuma ba na tunanin akwai magana a ƙasa cewa za mu koma, tunda ko kwanan nan na gani ya fita a shafin shi da ake raɗe raɗin cewa ya tura uwar jam'iyya takarda cewa yana so ya dawo jam'iyyar APC. Ya ƙaryata wannan zance, ya ce shi bai tura wata uwar jam'iyya yana so ya dawo jam'iyyar APC ba. Za mu iya shiga kowace irin jam'iyya, umarni ne na jagora. Don haka tun yanzu 'yan gwagwarmaya su dawo cikin wannan jam'iyya, duk inda ma za a je a je tare da su.
So akwai yiwuwar za a motsa kenan?
Akwai yiwuwar za a iya motsawa, tunda kamar yadda jagora ya faɗa, ya ce shi ba bai kyamaci jam'iyyar APC ba. Akwai yiwuwar cewa za a iya sauya jam'iyya, akwai yiwuwar za a ci gaba da zama a cikinta.
To amma wannan ba zai hana kuma ku ci gaba da kiran mutane su dawo wurinku ba kenan?
Ai shi ita ɗariƙar Kwankwasiyya kamar ita ce jam'iyyar mu. Jam'iyya ba ruwanmu da ita. Wannan jar hula da kake gani ai ita ce jam'iyyar mu, jam'iyyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To a na kana ta yaban gwaninka Abba Kabir Yusuf, Abba Kabir Yusuf, har kana kirari, kana ƙoƙarin cewa kun yunƙura za ku ƙwato wasu kujeru, amma akwai mutanen da suke ganin ma ai shi kansa ma zai kai bantansa, ba ma maganar ƙwato wasu kujeru ba.
Ai ina tabbatar maka da cewar idan aka ajiye akwati 12 na rana an kada duk wanda aka tsaya a jam'iyyar APC.
Me yasa?
Saboda irin ayyukan da mai girma gwamna yake yi, duk wani ɗan halak da mata da matashi da dattijo wanda yake harkar siyasa yake kada ƙuri'a, na tabbatar da cewa a ranar zaɓe Abba Kabir Yusuf zai
To amma ai kare ya ce da ana biki, aka ce da ana biki kare ce mu gani a ƙasa. Wani irin ayyuka kake nufi? Wannan gadojin da ake a cikin gari?
Eh, wannan gadojin ga tallafi na ɗalibai na gida da na waje da baya. A yanzu haka ɗalibai kusan 2,000 aka ba wa tallafin karatu. Titunan jihar Kano da suka ƙwaƙƙojale duka mai girma gwamna ya ba da dama a gyara su. Ko nan da na taho, titunan na Katsina Road na da ya tafi Murtala ya tafi Ɗanbatta, an fara aikinsa. Titi ne da idan ka bi da Allah ya sa ka bi titin ranka zai ɓaci. Idan aka wani gosulan sai a yi awa ɗaya ba a wuce ba. Yanzu mai girma gwamna ya sa hali ya ce a je a faɗaɗa wannan titin. Sannan in ka kalla za ka ga yanayin yadda yake gyaran asibitoci da biyan kuɗin 'yan fansho ɗin nan da albashi da yake biya a kan kari da ƙin janye musu. A wancan tsohon gwamnatin Allah Allah mutum yake a biya albashi ya ga dubu nawa aka yanke mai.
Kana nufin yanzu ma'aikata ba a yanke musu komai?
Yanzu ba a yanke wa kowa albashi. Murna suke yi da san barka, haƙƙinsu ne. Mai girma gwamna bai take ba. Wancan gwamnatin da aka yi aka take musu haƙƙinsu, babu inda suka kai ƙara, Allah ya saka suka yi. To kaga wannan ci gaba ne aka samu, kuma shi muke so mu gani a jihar Kano gaba ɗaya.
Sura kana tunanin abin da ka faɗa ya ka ƙarshen waccan gwamnati, wannan gwamnati ba za ta ci karo da shi ba kenan?
Gaskiya wannan gwamnati tana abubuwan da ya kamata 100%. Duk zunuban waccan gwamnatin, wannan gwamnatin ba ta taɓa aikata ɗaya daga cikinsa ba.
Kana da tabbas akan abin da kake faɗa?
Tabbas, take haƙƙin talaka wannan gwamnatin ba ta yi. Ba wani ma'aikaci da ake cire kuɗi, ba wani ɗan fansho da ake cire kuɗi. Duk wanda yake bin bashin giratuti, in Allah ya yarda kafin 2027 mai girma gwamna ya biya shi kuɗinsa. To saura da me? Kuma duk inda aka yi ƙorafi aka ce ga wani gyara, mai girma gwamna yana ƙoƙari ya ga ya bi. Nan GTC ta State Road, Dan Bello ya shiga ya nuna ajujuwa sun zama kamar ramin bera, kuma laifin waccan tsohuwar gwamnatin ne. Duka dududu wannan gwamnatin shekara ta biyu. Mai girma gwamna ya shiga nan take sahale ya ce a kawo a zo a gyara ta, kuma ina tabbatar maka da cewa makarantar nan saura kaɗan a gyara ta.
Wato kana nufin shi Abba baya adawa da masu da 'yan gwagwarmaya kenan, sai dai idan ɗan gwagwarmaya ya bincike sai ya aiki kenan.
Sai ya aiki a kai.
Ba kamar sauran gurare da muke gani ba.
Ba kamar waccan tsohuwar gwamnatin ba, duk ƙorafin da za ka yi in za ka zama gyare kan ƙara ba abin da za a yi. Za ka ɗauko abu ka nuna ka ce gashi matsala kaza an samu, amma la ba za a je ta kanta a ce za a gyara ba, in dai abu ya shafi harka ta kuɗi. Wannan gwamnati ko ba ta jin tsoron fitar da kuɗi. Ko yau in kana da wani aiki da kake ganin ya kamata a yi wa al'umma, da ka ɗauki hoto ko bidiyo na aikin ka tura a yanar gizo kai tagin ɗin mai girma gwamna, zai yi magana zai ce a je a yi wannan abu.
To kaga wannan ci gaba ne aka samu a jihar Kano saɓanin gwamnatin baya da aka yi.
To, na san ba mamaki duk da ayyukan da shi mai gida gwamna yake a wannan lokaci, ba mamaki akwai ayyukan da yake so ya yi a nan gaba, musamman idan an zo sabuwar gwamnati. Idan misali gwamna zai ji shawararka, me da me da me kake gani ya kamata a taɓa?
Gaskiya a yanzu ba ni da wasu ayyuka da zan ce ina so mai girma gwamna ya yi, saboda duk ɓangaren da nake so a yi, mai girma gwamna ya yi su.
Kana nufin an gama komai kenan?
Kusan abin da ya kada wancan tsohuwar gwamnatin akwai take haƙƙin mutane, sannan akwai ƙin yin empowerment, ma'ana ba da tallafi ga musamman matasa da mata da waccan tsohuwar gwamnatin ba ta yi ba.
Kana nufin wanda ake yanzu ya wadatar?
Ina tabbatar maka da cewa ko kwanan nan mai girma gwamna zai sa matasa da mata 4,000 a cikin alheri, zai ba su naira 150,000 50 su je su kama sana'a. Sannan tun da mai girma gwamna ya hau, akwai 50,000 50 da ake ba a ko wasu mata guda 100 a kowace ƙaramar hukuma. Ya ware ya ce a tallafa wa masu ƙananan sana'o'i.
Kuma kana ganin suna zuwa inda ake so?
Ina tabbatar maka wannan kuɗi suna zuwa inda ake so, kuma mai girma gwamna ya sa kwamiti mai ƙarfi a kansu. Saƙo zai je hannun wanda ake buƙata, saboda su ne suke tsayawa tsayin daka akan akwatuna su dangwala mana mu samu nasara.
Na'am, to a ƙarshe me saƙonka?
Eh, saƙona, ina godiya ga 'yan gwagwarmaya, ina godiya ga iyayen gidanmu irin su ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Injiniya Sani Bala Ɗanbatta, wanda suka tsaya tsayin daka domin gwagwarmaya haƙuri, wanda suke ƙorafi akan wasu abubuwan da suka shafi harka ta taimako. Ina so in ja hankalin su cewa gwamnatin nan dududu shekara ta 2, gwamnatin ƙaramar hukuma a shekara ta ba ta fi wata 9 ba. In Allah ya yarda duk waɗanda ba a sallama ba da suke ta ƙorafe-ƙorafen nan, Allah da za a sallame su. Ina fatan 'yan gwagwarmaya kiran da na yi musu su shigo cikin tsarin nan, za su shigo cikin tsarin nan domin a cimma gaci. Ina godiya ƙwarai da gaske.